Tawakkalinka ya kai can ƙololuwa, kaga ba za ka ga likita ba, ba za ka sha magani ba, wannan shari'a ba ta ce dan me ba. Amma dai asbab ne waɗanda suke na zahiri Ubangiji ta'ala ya shar'anta bayansa. To amma ash-shafi huwa Allah, la shifa illa shifa'uka, Allahumma anta ash-shafi ishfi anta ash-shafi la shifa illa shifa'uk. Ya Allah, ka bada lafiya don kai ne mai bada lafiyar. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, at-tabibu huwa Allah, likita na hakika shine Allah. Saboda haka za ka ga cuta nan ba wai ba a santa ba, wata cutar ma kuma a yi ta bincike a kasa gane ta. Wani ma a haƙura kawai cewa wannan kawai a haƙura a jira lokacin mutuwarsa, kuma sai a ga ya miƙe. Wa ya ba shi lafiya? Allah ne. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Saboda bambancin mumini da wanda ba mumini ba shine mumini yana riko da asbab, amma yana sanin cewa muqaddiru hadhihi al-asbab huwa Allah, shine yake kaddara waɗannan asbab, musabbabat hadhihi al-asbab. Saboda haka ana iya samun sabab wa yatakhallafu al-musabbab. Ga sabab nan, amma kuma abinda sababin ke samarwa a ga babu shi. Saboda haka wannan shine bambancin mumini.